To madalla, sannu ku kuma da ƙoƙari. Masu sauraro wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, barkanmu da ƙara kasancewa da ku, ko in ce saduwa da ku a wani sabon shirin na Kaddara ko Ganganci. Baby Nice ke tare da ku. To a madadin masu sauraro da ragowar abokanan aiki, a karo na farko mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To kamar yadda al'ada wannan shiri take, mukan ji labarin a farko, mu ji irin yadda badakalar ta kasance da kuma irin tsakiyar labarin da kuma yadda kaddara ce ko kuma ganganci. Washin a farko ma dai ya aka yi aka haɗu da wannan masoyi?
Kaddara ta ta fara ne ranar Alhamis, ba zan taɓa mantawa ba.
Na.
Ina zaune a ƙofar gida ina hira da wani.
Na.
Sai ga kaddara ta ta zo wucewa su su biyu, wasu mata.
To ya za mu gane kaddara tunda sai mun gama masu sauraro? To amma dai bari mu je a haka, tunda ke wataƙila kin ba kanki cewa kaddara ce.
Ai, ƙwarai kwanni na ba kaina kaddara ce. To, yar babata da ƙawarta suka zo wucewa.
To.
Sai suka shiga gida mai na ce kai wa'innan lafiya kuwa? Na ga sun shiga gida ƙarfe 9 na dare, ni kuwa wa'innan lafiya? Sai na ce na gane su, saboda sun zo wucewa suna hira, kuma kin ga makusanciya ta ce kenan, kin ga ai dole zan gane muryanta.
Kin gane su amma? Eh. Haba.
Kawai sai na ce don Allah sai da safe, na tafi gida. To eh, ina zance ne a ƙofar gida, sai na ce na tafi sai da safe, sai muka tafi.
Zance kike lokacin?
Ina shiga sai na ce kai wance lafiya na ganki da daddare? Sai ta yi ai abin alkhairi na kawo miki. Sai na ce haba, sai ta ce min Allah. Na ce kuɗi ne? Sai ta ne in kuɗi ne ba na in ƙirga.
Eh.
Sai ta ce to.
Tunda kin ji alkhairi tsakar dare.
Eh. Eh, tsakar dare. Sai ta yi min to ba kuɗi ba ne wannan, ya fi kuɗi. Sai ta ne to ni yanzu a wannan rayuwar ai ina ga kuɗi yanzu shi nake nema tunda ina da buƙatar su.
Shine akan gaba.
Eh, sai ta yi min ita dai wannan abin ya fi kuɗi. Sai muka gaisa, sai ta yi min ƙawar nan tata da suke tare da ita, sai ta yi ai ƙawarta ita ma again tana da ƙawar tata tana da ƙani, to ya nemi aure a Katsina bai samu ba, shine kawai ta zo take bata labari, shine ta ce me zai hana a haɗa da wance.
Eh.
To shine muka zo mi miki magana. Sai ca ne kai wannan wani irin haɗi ne, ni dai gaskiya bai mun ba. Sai ca ta kawai ki tsaya ki ga mutumin, wallahi saurayi ne ɗan gayu, waye ya mutu dai.
Aka ce miki.
Eh, aka ce min. Sai na ce to shikenan, Allah ya kashi lafiya an gani, amma in bai mun ba fa zan gaya muku bai mun ba.
Eh.
Sai ca shi ma ai haka ya faɗa, ya ce ne to yaushe zai zo? Aka ce min gobe da safe. Ina zaune da safe shiru, zani makaranta, ya zama ranar Lahadi, Asabar kai, sai zani makaranta, sai na ce kai bari in haƙura. Sai na haƙura nake zaune na ɗan eh eh mana, na ɗan yi wankan mu ne na mata, na ɗan shirya ina zaune.
Kina jira dai ki ga tozalen da zaki. Da alama kina so ke ma kenan.
Sai na ce a kan a ce na wulaƙanta shi ko?
Na gane. To amma wannan wanda ban tare numfashin ki ba, shi wancan wanda ake zance da shi, kina son shi shi ma da
Sai mun a shi dama wancan kawai dai bai mun ba saboda yanayin aikin sa, ni na ce daman bai mun ba.
aikin sa bai miki ba kenan da ki aure shi.
Eh, aikin shi bai mun ba, na ce gaskiya ba zan iya auren ka ba. To shikenan muna zaune, ina zaune ina jiran wannan mutumi, shiru bai zo ba.
To.
Washe gari da safe kin ga ya zama ina zuwa wata makaranta ina ɗan koyar ɗinki. Sai na shirya sai na tafi. Sai mamanmu, ba za ki tsaya ki gani ba, ki tsaya ki ga wannan mutumin? Sai ca ne jiya bai zo ba, kuma yanzu in zo ɓata wa kaina lokaci kawai shi kenan.
Ko zai zo? Bare yau?
To ina wannan shiri sai gashi ƙanina ɗan gidan yabba bata mu yayi sallama. Na ce kai kai wane abokin wasa na ne, muna wasa. Na ce lafiya da sassafe haka? Ya ce ai baƙon nan ne na to da shi. Na ce baƙo? Ya ce eh.
To lokacin kuma waccan kwalliya ta jiya kin tuɓe ta.
Na tuɓe ta.
To ya aka koma ke ki ƙara wata kwalliya?
A'a, ban koma ba, na je na sako hijabi na, na sako takalmi na sabo, na ɗan saka dai ko na ɗan eh a ɗan fito haka, sai na ɗan buɗe shagon gidanmu.
Eh. Haka dai a ɗan fito dai haka.
Sai na shimfiɗa mai da duma da wannan muka shigo. Yana shigowa kai sai na kalle shi a zuciyata na ce cap bijan.
Kwalabo.
Sai na ce wallahi wannan, a zuciyata nake wasa da ita, na ce wallahi wannan bai mun ba.
Eh. Amma me yasa kika ce bai miki ba?
To na farko sai na ga an ce min saurayi, sai na ga wannan dattijo ne sosai, duk da yake ina da tarin yayye a gida, na san dai ko babban wanmu wannan ya girma babban wanmu, ya za a ce min saurayi.
To. Kai kai eh.
Sai ca ne caɓijan a zuciyata, muka gaisa, ya gida, ya shiru na shiru.
Sai can sai caye, to ga ni dai, ni dai kin mini, ni dai kin mini, ina son ki. Sai ca ni kawai sai dai kai fatan Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi, kawai shi ya fi komai sauƙi. Sai ya ce to, sai caye to Allah ya zaba, barantana ma Allah ya zaba. Na ce a'a dai ya zaba mana. Muka yi haka da ni da shi. Sai ya tashi zai tafi, sai ce an bashi lamban waya na. Na ce ban da waya. Ya ce baki da waya? Na ce eh. Ya ce to kuma gashi yau zan yi tafiya. Daman matafiyi ne. Yana zuwa ya sai kaya a wata kasuwa a nan Kano ya tafi. To shikenan muna haka, sai na ce ni ban da waya. Sai kawai sai ya zaro min wata fefa da lamban wayansa, wai in yagi wannan lamban wayansa ne, in na samu waya dan kira shi.
Ki kira shi ma.
Eh, to sai shikenan, sai na ce to shikenan, na gode. Sai ya tafi. Ina shigowa gida sai ca ni wallahi bai mun ba. Bai miki ba? Na ce eh, in ji mamanmu. Bai miki ba? Na ce bai mun ba. Wannan ne za a ce min saurayi? Gashi na abu dattijo da shi a ce min saurayi, wallahi ni bai mun ba. Sai na shiga gida na ci gaba da shiri. To shikenan, bai miki ba ko? To bari mu ji kaki ne ta shanki.
In ji wa?
In ji mama na. Sai ca ne ai in Allah ya kawo lokaci na ba wanda ya isa ya hana, dole ko Dole ko ni ce dole zan yi, ko kin auren da kike gani ina ki, Allah ya kawo sai na yi.
Kika gaya mata haka? To. Maman ta ku kika gaya?
Eh, sai ca ta eh.
Amma magana ba ta yi tsauri ba.
Ha, ba ta yi tsauri ba. Sai ca to ni ma ina miki addu'a Allah ya kawo din, amma dai wannan dai karki wasa da shi. Na ce to shikenan. Sai na tafi, na ce na tafi. Ta ce to Allah ya kiyaye. Na tafi, na dawo, na ɗan yi sati 2, sati 3, ni ban kira shi ba ma, na manta da wata lambar waya, na manta ma ni da babin shi. Na shiga sabgar gabana. Muka yi wani sati 3 sai ga mutumi ya dawo. Da yamma ya zo, kawai ina ƙofar gida ni da ƙawata muna hira, kawai na ga mutumi. Gashi nan dai, gashi ina zaune a ƙofar gida muna hira ga 'yan unguwa. Kawai na ji gabana ya faɗi, na kalle shi, na ƙara kallon shi. Na ce to shikenan.
Ya yi kwalliya lokacin ko?
Ina wani kwalliya, kin gan shi?
To.
Sai na ce kai, wannan gaban na da ya faɗi ai rashin kwalliyan ne, na ga ga mutane a ce eh kai kun ga Eh, kuma a ce kun ga wanda kuma take kula.
Kuma an zo zance.
Sai na yi shiru kawai na sunkuyar da kai. To ina hira da aminiyata, sai ca ne wannan fa da yake tsaye shine wanda nake baki labari mun yi da yar mamana. Sai ca ta ha bani wannan abin ne, kalle shi fa wani dattijo da shi.
In ji ta? In ji ƙawarta ki?
In ji ƙawata. Sai na ce ke kawai Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, kin ga kar ta kushe min ko ban san inda rana za ta faɗi ba.
Ki zo kuma ta faɗo a gabas.
Ta faɗo a gabas ta zo ta ringa min dariya. Sai na ƙyale ta.
Na'am.
Sai na ce ki tafi kawai. Sai na buɗe shagon gidanmu, ina buɗewa na ɗauko da duma na shimfiɗa mai.
Kuka zauna.
Muka zauna. Sai ya ce ai ya je yana ta duba waya ya ga kiran ki. Na ce ban da waya. Ba ki da waya? Na ce eh. Sai ce to shikenan, ga waya na siyo miki, ni ma sabuwa ki na buɗe, ke ma sabuwa iri ɗaya. Sai ce na to na gode, kina da layi? Na ce ina da shi. Sai ce kina da memory? Na ce ban da shi. Sai ya bani. Da ya bani sai ya ban 1000.
Da wayar da memory?
Eh, ya ban 1000.
Wayar mai kyau ce ita ma?
Irin kifar ce dai haka, Itel. Sai na to ina towa gida sai nake cewa kun ga abin da wane ya bani. Sai ya ce tai to ko kefa, in ji mamanmu, ki yadda kawai Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, kar ki nuna ba kya son shi. Na ce ya za a nuna ba na son shi, amma dai gaskiya ni dai bai mun ba. Sai na ƙara gaya mata haka. Sai ta shiru A karo na biyu.
A karo na biyu.
Sai ta yi shiru. To wannan mutumi muna tare da shi haka dai, in ya zo dai ba yabo ba fallasa. Haka muke da ni da shi dai. To shikenan sai ya kira ni a waya sai ce wai za a kawo kuɗi. Na ce kuɗi?
Tun kafin ku zama kun wannan?
Eh mana, ba wani shakuwa ba wani.
Amma lokacin kin fara ji kina son sa?
Ni ban fara ji ina son shi ba. Na ce gaskiya a'a. Sai ca ya yi to ya za a yi, me za a jira? Kawai ki yadda a kawo kuɗin nan. Sai ca ne to, sai dai shiru. Sai ce in gaya musu gobe za a kawo kuɗi. Sai dai shiru, na ƙi faɗa. Na ƙi gaya kowa za a kawo kuɗi, na shiru. To sai Allah ya taimake ni, sai na ga mutane ba su zo ba. Na ga ba a kawo kuɗi ba. Sai na ji sanyi a raina.
Da ba a zo an kawo ɗin ba.
Eh mana, tunda ni ban gaya musu ba don kan ma su ɓata a kansu lokaci ko. Sai na shiru ina zaune, sai wata an yi sati 2 sai ya ƙara kira na, Gobe fa za a kawo kuɗin nan.
Eh.
Sai na ce, haka wancan ma ka ce min za a kawo.
Kawo,
Ba wani nan wasa kake yi, sai caye ba wasa yake ba.
Wannan na gaske
Na gaske ne za a yi. Sai na ji gabana ya faɗi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan in ya kafa karɓa za su shikenan, na rasa ya zan yi. Sai ina zaune dai, sai can ƙarfe 9 sai kanwasa ta kira wayata in haɗa ta da mamana. Sai na haɗa ta, sai ca ta gobe za a kawo kuɗi. Sai na ji wani iri ranar dai kwana na yi bambaci ba, ina tunanin wannan rayuwar tawa. Ina zaune, ina zaune, suna zaune da safe sai mamana ta ce wa babana gobe za a kawo kuɗi. Sai caye wani irin kuɗi? Kuɗi na wance. Sai caye to ni dai sauri nake yi. Sai ya zauna, ƙarfe nawa suka ce? Ce ƙarfe 9. Sai ya zauna. Can an jima kawai 8 ya ce shi yana da uzurin da zai babana sai ya tafi. Yana tafiya.
Wajen Ya naɗa wani wali da zai kawo?
Bai naɗa kowa ba saboda alamar da na gani kamar babana baya so.
Kamar shi ma
To sai na ji sanyi a raina tunda babana tafi wa zai karɓi musu kuɗi, bari mu gani. Kawai sai na kaɗa kai na tafi. Ina tafiya makaranta na dawo kawai sai ashe mamana ta tura a kira ƙanin babana ya zo. Yana fitan nan da wani maƙocinmu kawai sai suka karɓi kuɗi.
To.
Ina shigowa layi, kai wance amarya, wance amarya, na ji gabana yana faɗuwa. Ya ce kika san ɗora hannu a ka in yi kuka.
Me faruwa ta faru.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce wa mamanmu ba na so, ba na so ta min haka. Kawai sai na shigo gida na haɗa rai. Sai ca ne sai na tadda mutane a gida wai an zo ala sanya rai. Ai wance amarya, wance amarya, sai na yi shiru. Eh, na musu banza na ƙyale su na shiga gida na kwanta. Ina kwance gabana yana dukan uku uku. Na rasa me yake damuna.
Bai ƙara wata ukun shida ba.
Eh, na rasa me yake damuna. Ina ta zaune ina ta tunani. Can sai ya kira ni, ya aka yi? Na ce na ji ki wani iri, na ce da Allah kar ka dame ni. Sai na kashe wayata. Kawai can sai ca ne mama na sai ca ta ke abun farin ciki ya same ki, ke ba farin ciki a tattare da ranki. Da na ce sai na ce miki ni ba na son shi, bai mun ba, wannan dattijan zan aura, ni wallahi ba na son shi. To kuma ba dattijo ne irin tuzurun nan ne sosai, bai yi aure ba. To ya ce ni wallahi ni ba na son shi. Sai ce ta wallahi na nuna mai ba na son shi sai raina ya ɓaci. Sai na ƙyale ta, muka ci gaba da tafiya a haka dai. In ya zo in fita in kula shi, in na ga dama in ce ba zan fita ba. Ya sha zaman shi, wani zubin ya shigo gida ta shimfiɗa mai da duma su yi hira da mamana da ƙanwata. Ina kallon su.
Ya gane kenan daga baya?
Eh, ya gane.
Amma ai da a farko kin dan nuna masa su.
Eh mana, eh ni Na yi tunanin ba da gaske ba ne a nawa zaton.
Ni tunanin ba da gaske ba ne. Da ya zama da gaske sai kika fara sharewa.
Sai na fara sharewa, na fara nunawa, ya fara ganewa. To ana nan sai ya ƙara tafiya, yana ƙara tafiya sai ya zo. Ina waya ke cani bayan waya jan caji take, shi yasa ba na samun ki. Na ce eh, sai caye to ga wata kin gani na ganta ta ɗan burge ni ungo. Sai ban irin aital ɗin nan da aka yi mai sikirin, to irinta. Da aka yi wannan aital sai ya bani, yana bani sai caye min na ga kin je kin menene na ɗan yi ƙunshi da kitso. Sai caye biki kuke yi? Sai na ce maman ƙawata ce ta haihu.
Kunshin ya dan ƙunshi da ma akan iya ganin shi. Kitson yayo gaba ne ya gani ko ya?
Eh, mana. Eh, irin kitson nan ne na attach sai na yo shi.
Kan naki ya gani alama. Kika yi?
Na yi shi, eh, to mun je mun yo.
To. Ai kamar ba kyau kuma dai, amma to.
Eh, sai muka yi shi to na muka yi.
Irin tun da 'yan mata lokacin.
Sai a nan sai caye min shi wallahi shi baya son ma kitson attach ɗin nan. 'Ya'yan yayarsa da ƙanwarsa in ya zo tadda su baya jin daɗi. Sai ca na yi, to sai ka bari na zama matarka sai ka min wannan dokan.
A daina.
Amma wannan yanzu gaban iyaye na nake. Sai ca amma ba a sani ba. Na ca na to yanzu ka shiga ka je ka gaya musu.
Kika gaya mai?
Eh.
To.
Sai na ce shiga ka je ka gaya musu na yi kitson attach. Sai ya ce shikenan. Sai ya ban wannan waya, ya bani wannan waya, sai na to gida. Sai na nuna mata, sai ca ta kina ba kya son abu kuma kina karɓa abinsa.
Kina karɓar masa,
Sai ca ne me ya taɓa bani banda 1000 da wannan wayar ƙwaya biyu, me ya bani?
Baya ba da kuɗin zance.
Baya bani.
Dan malaki da ake.
Eh, baya bani, amma bari mu je gaba. Sai shikenan muna wannan abun kawai wai da safe da yamma kai muna ta shirye-shiryen suna, mun ɗau wanka muna shirye-shirye. Muna gidanmu ana ta shirye-shirye, sai na ji sallaman mata su bi. In leƙo ta windo, to ban taɓa ganin ƴan uwansa ba, sai na ga kawai jikina ya bani wannan yayarsa ce.
Kama kika gani?
Su biyu da kama na gani. Sai na shigo, na dawo ɗaki, na ce ƙanwata, ai kwa ga yayan wani ta zo. Sai ta ha ba dai. Sai kika gane? Na ce je ki dai ki gani. Kawai sai ta buɗe musu ɗaki, ta buɗe musu, ta kawo musu ruwa da ita da ƙawata. Da na gaya musu suka kawo musu ruwa, suka kawo musu abinci suka ci.
Ina maman ta ku?
Ba ta nan. Sai mu kaɗai a gida. Sai shikenan sai na shiryo. Bayan na gama shiri na fito muka gaisa, ya gida, lafiya ƙalau. To da na shigo ɗakin na samu ƙanwata a zaune. Suna ɗan hira. Sai muka gaisa, muna gama gaisawa ba she shikenan sai mata ya ce ta yi ke ƙanwata ce? Ta ce i. Sai ta ya sunan ki? Ta ce wance. Ta ce wance? Ta ce na'am. Na zo ne a game da wance. Ya za a yi wane shi talaka ne, ta ringa karɓan mai abu, tana bashi, yana bata kaza, ta ce ita kaza ya bata. Sai na shiru na tsaya ina kallon mata, na ce kai kin ga ikon Allah.
To ke kina zara ne?
Ina nake zara?
Ba kya zuƙa?
Ba na zuƙa. Wannan wayar da ya kawo min sai ya gaya mata ya kawo min waya. To shikenan kawai sai na tashi a fusace na bausu. A na tashi a fusace sai na ce wance ara min waya ki, sai ta ara min. Tana ara min sai na kira shi na ce kana ina? Sai ta yi min yana guri kaza. Lafiya? Na ce ina son ganin ka. Sai ta kina son gani na? Ce eh. Ya ce baki taba min wannan kiran ba, lafiya? Na ce nama yau ka zo kai akwai dalili. Sai ya dan tsokane ni ko kwalliyar zan gani? Na ce eh, tunda ka kawo min kayan kwalliya ka zo ka gani mana, kana kawo min kayan kwalliya ina kwalliya, dole ka zo ka gani. Sai ce to ina zuwa. Can an jima na ƙara kira na ji shiru. Sai ce wai yar yayarsa ce ta zo daga Saudiya, suna zuwa gun dangi, amma yanzu tana yana kai ta wani waje zai zo. Sai ce ne to ranar ne dai na ta jiran waya ina fusace bai zo ba. Sai da safe sai gashi ya zo.
Ya izo.
Ya zo. Na fito ma ni na fito ina ga makaranta za ni, sai na ya gan shi, da nan gan shi na ƙara kallon shi, sai ca na yi, sai ca lafiya? Na ce ba lafiya ba. Sai na ce ungo, na miƙa mai me wannan? Na ce ungo ka riƙe tukun in gaya ma ko menene. Sai ya karɓi wayan. Sai ca yi ba ta riƙe caji. Na ce wani irin ba ta riƙe caji? Ungo a baka. Daman kai yanzu ba namiji ba ne ba. Tun yanzu kana bani abu kana gaya ƴan uwanka, to ina da ka kai ni gidanka in ka siyo min ma abu ka zo ka je ka gaya musu, to wallahi ungo waya ka kuma ka turo su karɓan ma kuɗin ka, bana son ka, bana ƙaunar ka.
Kika ce ma?
Eh, na gaya mai haka ne. Ni kuma da na gaya mai haka, da na gama gaya mai sai ya ce me ya faru? Sai na ce ka turo min wance ka ce wai ina karɓar kaza kana ban kaza, me ka taɓa bani tsakaninka da Allah? Ai ni na san ban taɓa baki abu ba. Ca da haka ta faɗa, na ce eh. Kawai ca ta yi in bata waya. Da ta ce in bata waya sai na ce waya da na zo da ita ƙwaya ɗaya ce, wance ta karɓe ta, shi ne ta ji haushi kenan ta zo ta miki wannan abu. Sai na ce to wallahi ba na so. Sai na ce ka je ka karɓi kuɗinka. Da na ji haushi ina gaya mai sai ce to zan zo in karɓa ɗin. Shikenan kowa Allah ya haɗa shi da nagari. Na ce amin, Allah ya haɗa kwan. Na ka ɗau kaina na yo gida. Ina jira in ga washe gari an zo karɓa abu. Na ji shiru. Au kafin washe gari ina zaune.
Amma 'yan gidanku sun san an yi wannan badakala?
Eh, da ta zo mama na an gaya mata, ta ce akan waya ya miki wannan abin? Na ce i. Ta turo ta zo take wannan abin, ya ce ne i. Sai na ce don haka kin ji ma tun yanzu akan waya? To ina da ya kawo min abinci ma, ko ya ce na ce kaza ya ce kaza, a zo har gida a ci min mutunci, to wallahi ban isa ba, zan aure shi ba wallahi. Na gama wannan koke-koke na nemi guri na kwanta. Ina kwanciya wajen 10:30 sai na ji sallaman mace. Sai na ji gabana ya faɗi. 10:30 na dare kin ji sallaman mace, ai ba lafiya ba. Sai na leƙo. To da yake da wuta sai na gane ƙanwarsa ce da ita da ɗanta. Saurayi sun zo, sai na shimfiɗa musu. To da ta zo sai na shimfiɗa mata tabarma muka gaisa, sai na koma ɗaki. Ina koma ɗaki sai mama na ta fito, suka gaisa, ta ce bata gane ta bai, ta ce ai ita ƙanwar wance ce.
Again kuma?
Eh, sai ta yi lafiya lafiya, na zo na ji wani labari an ce wancan ma ta zo ta yi kaza, lafiya? Ita ce a ita wallahi lafiya kalam, ita ya je mata ne yana ta faɗa wance ta je za ta ya je neman aure, ta zo tana ta kaza tana kaza, ina ruwanta dan ta bata kaza, me ya mutu waye su shi da ya faɗa ma Eh, ita shi da ya faɗa ma bai taɓa bata abu ba sai kaza.
Ita sulhu ta zo.
Eh, dan ya bata wanda kake so kana son shi kana ƙaunar shi, in an ba da wani abu ina ruwanta? To shikenan dai sai dai ta ce a kira ni, aka kira ni dan Allah in ya haƙuri. Na ce ba komai, komai ya wuce. Sai na dawo. Sai ta cire kuɗi ta ban ₦4,000, sai ta ce gashi ya ce kuɗin mota, ki gaida gida in kin je a ƙarshe da su a yi musu tsaraba. To a lokacin zani garinmu. Sai shikenan Sai ita ma ta ban 500, ta ce in sha ruwa a hanya. Sai na ce to na gode. Sai na shiga gida, ina shiga au sai na shigo ɗaki, ina shiga ɗaki sai ya kira ni, don Allah in yi haƙuri. Na ce komai ya wuce, da Allah bacci nake ji.
Kika ce masa?
Eh, sai na kashe wayata, sai na kwanta. To daga nan dai abu ni ma abuna ya fito fili. Ya tun baya ganewa sai ya gane ni bana so. Bana so in ya zo zance bana fita, sai dai ya shigo gida su yi hira da ƙanwata ko da mamana da ƴan uwana yayi gaba. In ya zo ma yana gida to na fita. Shikenan fa mamana ta hau faɗa. Faɗan yau daban na kullun daban. Ita sai ta aure, sai na aure shi. Ita waye ya mutu waye ya suma.
To amma ya wajen shi baban naku ya aminta?
Shi babanmu ya karɓi kuɗi da aka wannan ƙanin babana ya karɓa, to sai ya karɓi kuɗi ya irga. Ya ce to Aka irga 40,000.
Nawa aka ƙirga? Aka kawo.
Aka kawo, ya ce Allah sanya alheri. Sai ya karɓi kuɗi ya ce to yanzu ya za a yi da su dai? Kawai dai aka je kuɗi ya ba da kuɗi, ya riƙe kuɗi a hannunsa. Kin ga sai na fara saranda, babana kenan ya yadda. To da babana ya yadda, ya nuna min dai alamun ya yadda, alamun bai yadda ba. Ina zaune dai yau da daɗi gobe ba daɗi a gidanmu, dan ni na tubure wallahi ni ba na so. Ita kuma mamanmu ta ce lallai kwa ita kuma bata ga mijin aure ba sai shi, saboda babba ne mai hankali. Yaran yanzu mai hankali ya aure ku ai an fi akan saurayin nan. Na ce ni kuma wallahi ba zan auri wannan dattijan ba. To muna zaune sai wana ya zo, yana shi ma wani aiki. Da ya zo, ya zo ganin gida, sai ya zo
Ba a nan yake, a garin yake aiki ba?
Eh, yana aikin wannan da na faɗa, na ce ba na son wannan ma'aikacin nan saboda aikin shi. Sai gashi ya zo, yana zuwa sai ya zo da halin da ake ciki, sai ya kira ni. Ni kaɗai daga ni sai shi. Wance, na ce na'am. Haka abu yake faruwa. Na ce i, saboda me bai muke ba? Sai care na farko ka kalle shi yana shaye-shaye.
Eh, ki to ke aka kika sai yana shaye-shaye?
Kawai dai yanayin mu da aka ce Hausa suka ce mutum mai baƙin leɓe da baƙin hannu, sai ni na faɗi haka.
Kawai ke baki da tabbaci, baki da shaida, kawai
ban da shaida, wannan yanayin da na gani na ce na farko yana shaye-shaye. Na biyu ba a san ko shi waye ba kawai.
Ba ku bincike ba?
Ba a yi bincike ba. Sai ce eh to kina da hujja ta nan. Sai ya ce kira mamanmu, sai ta zauna. Sai ya ce magana yarinyar nan fa da ta faɗa haka ne, ba a yi bincike ba, kuma in ma shaye-shaye ne, shaye-shaye ai ana auren ɗan shaye-shaye. Sai ca ta yi, sai ca yayi iya ana auren ɗan shaye-shaye, to a yi bincike. Sai ca ta yi mamanmu ita wallahi ba za a yi bincike ba. Yaron nan gayi nan ba abin da yake cewa, za a ce yaro a mitsatse mai menene, za a ce wani a bincike. To ita ma ya zo ya yi bincikenta. Sai ta yi mun yadda ya zo ya yi bincikenta, ta yi binciken shi.
To, masu sauraro, kafin mu je cikin bincike mu binciko, ina ga barin baku ga abokanan aiki, sai kuma a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.